Buɗe ta sai a fara. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu girma masu albarka, barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Alhamis. Yau muna 2 ga watan Ramadan, wata na tara a cikin jerin watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 20 daidai kenan ko? 19 ga watan biyu, 19 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi assalam. Muna ƙara ma Allah subhanahu wataala godiya, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sare mana ci gaba da wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatar da shi a kowace rana a wannan wata mai albarka, daga wannan masallaci da ke unguwar Allan Tsohon Gida Alhaji Baba Majalisa, garin Maradi, Jamhuriyar Nijar. Fatan mu ga Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon karanta Alkur'ani daidai da fassara shi daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abubuwan da muke karantawa. Yana insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda a shekarar da ta kunce a karatunmu na sati-sati da ya gabata, mun tsaya a ƙarshen Suratul Ma'ida, wadda ita ce sura ta biyar a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma. Yau da izinin Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi a kan sura ta shida a jerin surorin Alkur'ani, ita ce Suratul An'am. Kamar kullum muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi dukkanin ibadodinmu baki ɗaya, ya biya mana bukatocinmu na alkhairi, ya kare mu dangane da abubuwan da muke tsoro na sharri, ya azurta mu da ikhlasi a cikin maganganunmu da ayyukanmu, ya ƙara ba mu tabbata akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya sanya mu cikin bayi wanda za a yi wa rahama da gafara a cikin watan Ramadan. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin bayi wanda za a yanta daga barin shiga wuta. Muna fatan da mu da ku gaba ɗaya, Allah ya sa Aljannatul Firdaus al'a'la ta zamanto ita ce makomar mu. Alaramma, bismillah, Suratul An'am, faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, allazi khalaqa samawati wal ard, wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, wa ja'ala zulumati wan nur, kuma ya halicci duhai ko kace nau'i na duhu, wan nur, da kuma nau'i na haske. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, sannan waɗanda suka kafirce ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala suke bauɗewa ko kuma suke daidaita wani Allah tare da Allah tabaraka wa ta'ala a wajen ibada. Suratul An'am Da yake yanzu ne farkon surar, ba laifi mu dan gabatar da mukaddima akan wannan sura. Kamar yadda muka ambata, ita ce sura ta shida a cikin jerin surorin Alkur'ani daga sama. Ma'ana kaga sura na farko dai daga cikin sura ta farko Suratul Fatiha, sai Suratul Baqara, Suratu Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Ma'ida, sai kuma mi Suratul An'am. Ita ce sura ta shida. To sannan kuma wannan sura ce wadda take makkiya, gaba ɗayan da sura ce da ta sauka a Makka, in banda kamar yadda wasu daga cikin malamai suka ambata, suka ce sai dai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ma qadarullah haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah. Faɗin Allah ta'ala, wa ma qadarullah haqqa qadrihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Ma'ana wa'annan da wannan aya da mai bi mata da ta gaba, ayoyi guda uku da suke jere da juna, suna cewa su ayoyi ne wanda suka sauka ba a Makka ba, ma'ana ayoyi ne suka sauka a Madina. Wasu kuma malamai suka ce sai faɗin Allah ta'ala, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Su ma wa'annan ayoyin ma'ana ba an saukar da su ba ne ba a Makka. Amma dai zance mafi inganci, Suratul An'am sura ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita a Makka. Sannan yana daga cikin farala ta wannan sura wadda take mai albarka, sura ce wadda tana cikin jerin surori guda bakwai, as-sab'u tiwal, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu surori guda bakwai a cikin Alkur'ani, duk wanda ya haddace su ya san ma'anoninsu, ma'ana ya zama malami. Wayannan surori shine na farko Suratul Baqara, sai Suratu Ali Imran, sai Suratul Nisa, sai Suratul Ma'ida da Suratul An'am, sai Suratul A'raf. To saboda saɓani sai aka tsallaka sai kuma Suratul Yunus. An gane ko? Kenan saboda shi tsakanin Suratul Anfal da Suratul Tauba, ma'ana da haka sai malamai suka ce Suratul Yunus ma'ana ita ce sura wadda take ta bakwai. Kenan da haka wannan surori ne guda bakwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan fadala game da wayannan surori. Sannan ita wannan sura, kamar yadda muka ji sunanta, ana kiranta da suna Suratul An'am. Ma'ana sababin abin da yasa ake ambatanta da wannan suna, saboda an ambaci al'an'am a cikinta. Al'an'am shine dabbobi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, yadda za mu tarda cikin faɗin Allah ta'ala, wa ja'alu lillahi mimma dhara'a min al-harthi wal an'ami nasiban faqalu hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shuraka'ina. Saboda dukkanin yawan hukunce hukuncenta suna magana ne akan mushrikai, kafirai, ma'ana da irin abubuwan da suke aikatawa na bautan gumaka wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata. Sannan yana daga cikin abubuwan da yake banci wannan sura, kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas yake cewa nazalat Suratul An'am bi Makkata laylan. Ma'ana ita wannan sura ta sauka ne a Makka da daddare, sannan kuma jumlatan wahida, gaba ɗaya ne lokacin da Allah ya saukar da ita. Ma'ana haulaha 70,000 malikin yaj'aluna bit tasbih, haka da rakiyar mala'iku masu yawa suna ta tasbihi da gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana lokacin da za a saukar da wannan sura, adadin mala'iku ne wanda ma saddal ufuka, wanda sai da suka rihe gaba ɗaya sassannin sama, inda idan ka ɗaga kanka baka ganin komai sai mala'iku. Haka mala'ika Jibrilu ya samu rakiyar mala'iku domin sauka wannan sura. Shi yasa al-Imam Razi yake cewa ita wannan sura ta bambanta da sauran surori da abubuwa guda biyu. Na farko, na daga cikin wayannan faraloli, ta sauka ne a dunkule lokaci ɗaya. Galibi surori za mu gani munasaba take sawa sai a saukar da aya ɗaya, aya biyu, aya uku, amma ita wannan sura an saukar da ita ne gaba ɗaya. To sannan abu na biyu shine ta samu rakiyar mala'ika 70,000, kamar yadda ya zo bayyana a cikin riwaya, mala'ika 70,000 ne suka rakota. To sababin da yasa kuma aka yi haka, kamar yadda wasu daga cikin malamai suke ambata, suka ce saboda sura ce da ta shafi dalilai da suke nuna ɗayanta Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da ya shafi tauhidi da adalci da annabta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da kuma bayani na makoma gobe alkiyama na sha'anin lahira, da kuma bata mazhabi na dukkanin mutanen da suke kafirai mushrikai. Da haka Imamul Qurtubi yake faɗi game da wannan sura, ya ce ita wannan sura, Suratul An'am, ya ce asali ce wajen abin da ya shafi jayayya wadda take ta mushrikai da waninsu, ma'ana musamman daga cikin 'yan bid'a.
Yace da duk wanda yake karyatawa da harkar tashin alkiyama da kuma ma'ana, don haka Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi sai ya saukar da wannan sura ma'ana a dunkule a lokaci guda ɗaya. Ara misalin da haka wannan sura, kamar yadda wannan bayani ya zo a cikin Mahasinut Ta'wil, haka Imam al-Qurtubi ya ambata haka. Da haka dai ita wannan sura, sura ce wadda take mai ɗimbin fadala, Suratul An'am. Sannan adadin ayoyinta, tana da ayoyi ne kamar yadda malaman tafsiri suka tattauna akan magana guda uku. Ayoyinta guda 165 ne. Wannan mushafi na Kufa, kamar wannan shine mushafi na Hafs, wanda mushafin da ke gaban Alaramma yake karatu da shi, ya ambata sura tana da ayoyi ne 165. To akwai kuma mushafi kamar yadda muka sani guda uku ne. Akwai mushafi na Makka da na Madina, na Madina na farko da na biyu, da wanda yake hannun Usman da Khalifa Ibn Affan, da wanda yake hannun jama'a, da kuma mushafi wanda yake na Makka. Kenan su kuma sun ambata ayoyinta aya 167 ne. Shi yasa mai karatu da riwayar Warsh wanda muke karatu da ita karatun allo, zaka ga in ya tashi zai ce Suratul An'am makkiyatun aya 167 aya. Kenan aya ce 100 da nawa? Da 67. Kaga nan aya 165. To da haka akwai kuma wani adadi wanda shi a nan Imamu Suyuti a cikin Tafsirul Jalalain bai ambata shi ba, sai ya kawo guda biyu. Tana da adadin ayoyi kuma 166 a mushafi na Basra da kuma Sham. Kenan da haka sai ka ce ayoyinta imma 165, imma 166, imma 167. Kenan da haka Suratul An'am. Sannan kuma babban abin da take karantar da mu gaba ɗaya, tana karantar da mu ne tauhidi. Babban maudu'in surar da take tattauna a kan shi, maudu'ar ra'isi, shine tana karantar da tauhidi da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babban abin da take rusawa shine shirka da dukkanin abin da ya saba ma sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana sura ce wadda tana cikin surori masu tsawo, tana karantar da mu aqida da kuma usulul iman. Ta sha bamban da surorin da muka yi ta karantawa a baya da manufofinsu. Surorin da muka yi karanta, kaga kama a baya Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Ma'ida, su duk suna tattaunawa ne akan hukunce-hukunce na ibadu, azumi, aikin hajji, abubuwa wanda suke na haddi, na hukuma, hukunce-hukuncen zamantakewa na iyali. To ita surar bata tattauna akan wayannan abubuwan ba. Sannan kuma surar bata tattauna ba akan abin da ya shafi sha'anin yaƙi kamar yadda muka karanta a surorin baya, ko kuma hukuncin mutanen da suka fita daga cikin musulunci me ya kamata, kamar yadda kuma surar bata yi magana ba akan Yahudawa, bata yi magana akan Kiristoci ba, bata yi magana akan munafikai ba. Babban abin da surar za ta karantar da mu insha Allah Tabaraka wa ta'ala su ne alqadaya al-kubra, manya-manyan al'amura al-asasiyya wanda suke na usulul aqida wal iman, ma'ana tushe wanda yake na aqida da kuma imani. Don haka qadiyatul uluhiyya, sha'anin tsakanin bawa da Allah wajen bauta, qadiyatul wahyi war risala, abin da ya shafi kuma hukunce hukunce abin da ya shafi wahayi da manzanci, qadiyatul ba'th wal jaza, da kuma abin da ya shafi tashin alkiyama da kuma sakamako a gobe ranar tashin alkiyama. Da haka wannan shine babban abin da sura za ta karantar da mu. Sannan kuma yana daga cikin babban abin da sura take magana akan shi daga ƙarshe, ma'ana surar ta tattauna akan abubuwa wanda suka shafi ma'ana manzanci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sauran abubuwa wanda suka shafi sauran annabawa wanda suka gabata baki ɗaya. Da haka dai wannan ita ce sura, Suratul An'am, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda muka ji Allah ya karanta farkon alhamdulillah. Alhamdulillah, wannan ita ce kalma farkon abin da Annabi Adam alaihi salatu wasalam ya faɗa. Hadisin Abu Huraira wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, ya ce Annabi Adam alaihi salatu wasalam, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi, farkon abin da ya fara furtawa shine alhamdulillah. Mana kamar dan adam, Allah ya halicce mu ne don mu yi ta godiya. Shi yasa Allah ya zaɓi wasu daga cikin surori sai ya buɗe da alhamdulillah. Kaga alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan haka nan Suratul An'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala dhulumati wan nur, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ma'ana surori wanda Allah Tabaraka wa ta'ala akwai da dama wanda ya buɗe su da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka Annabi Adam da aka busa masa rai, da ya atishawa sai ya ce alhamdulillah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da shi yarhamukallahu. Ma'ana daga nan ne sai aka sunnanta duk lokacin da mutum ya yi atishawa Ya ce alhamdulillah, wanda yake jin sa shi kuma sai ya ce mai yarhamukallah, shi kuma sai ya maido ya ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum wa yaghfirullahu lana wa lakum. Da haka alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya halicci sammai bakwai wal ard da kuma kasai. Ma'ana a nan kun ga galibi duk inda aka yi maganar ma'ana as-samawati wal ard, shine a nan sai malamai suka ce to da aka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, nan siffanta Allah ne da abu kyakkyawa tabbatacce game da sha'anin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wai me ake nufi da aka ce alhamdulillah? Ana nihin sanar da mu ne ake a matsayin mu na bayin Allah dan mu imani da haka godiya ta tabbata ga Allah, dukkan yabo da godiya baki ɗaya, ko kuma abin da ake nufi yabo ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma dukkanin guda biyun ake nufi? To shi nan sai malamai suka ce ma'ana a nan alhamdulillah aljam'u aula min at-tarjihi, kenan da haka a hada duk gaba ɗaya shine yafi akan arjayar da guda ɗaya. Da haka alhamdulillah yana nufin dukkan yabo da dukkan godiya da za a yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata ga Allah. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi kansa da shi, to ya cancanci hakan ne. Ma'ana kuma dukkanin abin da bayi suka yabe shi da shi, sannan shi ma kuma bisa ga cancanta ne, kamar yadda shi Jalaluddin Gudan Almahalli ya ambata a cikin tafsirin Suratul Kahfi. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai bakwai. To kaga galibi duk inda a Qur'ani aka ambaci sammai da kasai, sai kaga sammai an kawo shi a matsayin mi jami'i, amma al-ard sai aka kawo shi a matsayin mi guda ɗaya. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard, ba ce ba wal ardina. To shine a nan malamai suka ce hikimar da ta sa haka, saboda ana yin jam'in as-samawat, al-ard kuma sai aka kawo shi a matsayin mufrad, saboda shi al-ardu ismu jam'in ne, suna ne wanda yake na jam'i. To sunan jam'i shi kuma, an gane ko, ba a jam'insa. Ma'ana ya kasance misali shi samawat suna ne, kenan da haka sai ake jam'insa, shi kuma ismu jam'in yashmalul mufrad wal jam'. Kenan al'ardu da aka kawo, ma'ana ko da ba a kawo shi ba a matsayin al'ardin, to abin da yake nufi yana nihin shi ma kasai guda bakwai, kamar yadda akwai wanda suke ganin cewa ma'ana as-samawati wal ard, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci sammai bakwai ɗaya saman ɗaya, ma'ana amma suna ganin cewa kama akwai bambanci, ita kuma ƙasa cewa a shimfiɗe ne take. To da haka ne kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa game da sammai, ya ce alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa, ma'ana ka duba yadda Allah ya halicci sammai ɗaya saman ɗaya. To amma game da ƙasai, Allah Tabaraka wa ta'ala sai wasu suke ce ai a shimfiɗe ne suke, har suke kawo irin kashe-kashe na duniya da take kai a yau, kamar yadda wannan turawan mulkin mallaka da suka zo suka karkasa, akwai Afirka, akwai Turai ta gabas, akwai ta yamma, akwai kuma abin da ya shafi kamar Asiya, da kuma abin da ya shafi Australia da America da kuma America ta kudu. To amma wannan za mu ga kashe-kashe ne wanda su ne turawan mulkin mallaka suka yi, kamar yadda Afirka kanta sun karkasa ta, akwai ta gabas, akwai ta yamma, akwai ta kudu, kamar yadda kuma suka karkasa ma'ana hatta da Turai ita ma sun karkasa ma'ana dukkan yanki daban-daban. Kenan dai da haka a nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana dukkan kowane irin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ne ya yabi kansa, to dama duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa gaskiya ne. Idan kuma bayansa ne suka yabe shi, ma'ana saboda ya cancanta ne. Amma duk wanda yake koma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, to ba lalle ba ne in an yabe shi ya cancanci yabon. Yanzu misali wanda yake ji da wane a matsayin malami, sai ce ai duk garin nan ba kamar malam wane, an gane ko? To amma shakka babu in ka ce babu kamar wane, tana iya zama to ba gaskiya ba ne ba, an gane ko? Saboda akwai bayan Allah da dama. Ko ka ce babu wanda ya kai wane kyau, ko babu wanda ya kai wane kaza, to duka wannan zai iya zama ba haka ba ne ba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala shi duk wanda ya yabe shi, ba in ka ce babu kamar Allah, to wannan maganar ka gaskiya ne. Kamar yadda in ka ce kuma babu mulki irin na Allah Tabaraka wa ta'ala, magana ka gaskiya ne. Kenan alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Anan kuma sai malamai suka ce da Allah ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati, Allah shi halicci dukkan halittu, me yasa aka ambaci sammai bakwai da ƙasai bakwai?
Allah ya ce alladhi khalaqa samawati wal ard, Allah ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai. To shine a nan sai malamai suka ce an ambaci sammai bakwai da ƙasai bakwai saboda su ne mafi girma a halittun Allah wanda muke gani. A cikin halittun Allah gaba ɗaya babu wani abu mafi girma kamar sama, babu wani abu mafi girma kamar ƙasa cikin abin da mu muke gani. Me yasa? Saboda kaga ai kursiyin Allah ya fi sama bakwai da ƙasa bakwai. To balantana kuma al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma abin da muke gani ne babu kamar sama bakwai da ƙasa bakwai, shi yasa sai aka keɓance su da ambato. Allah ya ce waja'ala zulumati wan nur, Allah ya halicci nau'i na duhu, wan nur, da kuma nau'i wanda yake na haske. To kun ga shi ma a nan az-zulumat sai aka yi jami'in sa, wanda yana nufin dukkanin kowane irin duhu. Nur da aka kawo shi kuma sai ba a yi jam'in sa ba. To shine a nan sai malamai suka ce abin da yasa shi ma an-nur ana aka kawo shi a matsayin mufrad, ba a ce ba waja'ala zulumati wal anwar, sai aka kawo an-nur a matsayin guda ɗaya, saboda shi an-nur mufrad ne amma masdari ne, mufrad ne amma masdari ne. Shi kuma az-zulumat suna ne. To shi kuma masdari kamar yadda muka sani ba a jam'in sa, an gane ko? Masdari ba a jam'in sa, ba a tasniyar sa, ba a jam'in sa. Idan aka kawo shi yana ɗaukar ma'anan mufradi kuma yana ɗaukar ma'anan jam'i. Yana da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waja'ala zulumati, ya halicci duhu, wan nur, da kuma haske. To kaga ai tare da cewa in duhu kala kala ne, yana da yawa, akwai duhu na munahuci, akwai duhu na kafirci, akwai duhu na dare. To haka shi ma hasken kuma kala kala ne, yana da yawa. Akwai hasken rana, akwai hasken wata, akwai hasken wutar lantarki, akwai hasken wuta a ci balbal, akwai haske na wutar da ake hula, ma'ana shi ma haske kala kala ne. Sannan kuma ga babban al'amari shine haske wanda yake na imani. To shi yasa a nan sai malamai suka ce, wasu kuma sai malamai suka ce hikimar da ta sa az-zulumat aka kawo shi a matsayin jami'i, an-nur aka kawo shi a matsayin mufradi, saboda shi ai az-zulumat duhu, saboda hanya ce ta bata, hanyoyin bata kuma suna da yawa. Yanzu shi yasa sai aka kawo shi a matsayin jami'i. Shi kuma haske hanya ce ta shari'a, hanya ta shari'a kuma hanya ce wadda take ɗaya ɗaya, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah ta'ala yake cewa wannan ita ce hanya ta mai kakkiya, ku bi ta, ma'ana kada ku bi hanyoyi wanda suke daban-daban wanda suke na bata, sai su raba ku da tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wannan wasiya ce muke muku domin ku kasance daga cikin masu takawa. To da haka a nan sai zamanto kaga as-sabil, as-sirat da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo, as-sirat al-mustaqim, sai aka kawo shi a matsayin mufradi, amma kuma tafarkai wanda suke na bata su kuma sai aka kawo shi a matsayin jami'i. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda ya ambata, to shine sai malamai suka ce wannan shine hikima, ma'ana shine dalili da yasa aka yi haka, da kuma wasu maganganun daban da malamai suka yi. Anan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Kalma ta ko fi'ili na ja'ala idan ya zo wani lokaci yakan zama da ma'anoni guda daban-daban a larabci. Ma'ana idan aka ce ja'ala, in ya zo ya yi ta'addi ya zuwa ga maf'uli guda ɗaya, to a nan abin da yake nufi shine alkhalqu. An gane ko? Kamar yadda a nan Allah ta'ala ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, ai bi ma'ana wa khalaqa adh-dhulumati wan nur. Allah ya halicci sammai bakwai da kasai bakwai, ya halicci nau'i na duhu kuma ya halicci nau'i wanda ke na haske. Saboda da ya ce wa ja'ala zulumati wan nur, kaga ya an-nur ma'tufun ne ala zulumat. To amma in ja'ala ya zo sai ya ta'addi ya zuwa ga maf'uli guda biyu ko sama da guda biyu, to a nan ba yana nufin halitta ba ne, yana nufin sayyara. Kamar yadda muka karanta a can baya cikin suratul Baqara, Allah ta'ala yake ce allazi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'a. Allazi ja'ala lakumul arda, ka gani ga maf'uli na farko firashan was samaa bina'a. Kenan da haka a nan yana nufin sayyara, ma'ana shine juyar da abu daga wani yanayi zuwa ga wani yanayi. Ka'idar dai da malamai suka ambata shine in ga fi'ilin ja'ala yayi ta'addi zuwa ga maf'uli guda ɗaya, ma'anar shi shine ai khalaqa, ya halitta, kamar yadda ya zo a cikin wannan aya waja'ala zulumati wan nur, ai ma'ana wa khalaqa zulumati wan nur. Idan kuma kaga akasin haka yayi ta'addi zuwa ga maf'uli guda biyu abin da ya sama, to babban abin da yake nufi shine sayyara, kamar yadda ya zo a cikin suratul Baqara wanda muka karanta, shine a juya wani abu daga wani yanayi zuwa wani yanayi, kamar aikin da kafinta yake Ya juyar da katako ya maida shi gado, ko ya maida shi kujera, ko ya maida shi misali ma'ana wani tabul wanda yake na cin abinci ko abin da ya kama da haka. Kenan Allah ya ce alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal ard. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, allazi khalaqa samawati, wanda ya halicci sammai bakwai, wal ard, kuma da kasai bakwai, wa ja'ala zulumati wan nur, sannan kuma ya halicci dukkan da nau'i na duhu, wan nur, da kuma haske, subhanahu wa ta'ala. To anan alqur'ani abin da yasa shi yasa sai malamai suka ce kenan nan da Allah tabaraka ta'ala bai ce ba alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal ard wa khalaqa zulumati wan nur, tunda dai halitta yake nufi, saboda nau'in tazance ne, saboda Allah tabaraka wa ta'ala mawadaci ne. Alqur'ani cike ke da wadatar kalmomi, ba sai an yi ta maimaita harafi guda ɗaya ba, a ce alhamdulillah khalaqa samawati wal ard kuma a ce wa khalaqa zulumati wan nur, saboda wadatar kalmomin shi yasa sai aka nau'in tazance. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alhamdulillah alladhi khalaqa samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur. Ma'ana kaga ko da Hausa ma ana haka, sai ka ce mun taho daga waje kaza, sannan kuma daga nan sai muka tafi waje kaza, an gane ko? Daga nan kuma sai muka huce waje kaza. Duk dai ma'ana ce guda ɗaya, amma kuma ka nau'inta, ka kawo kalmomi wanda suke daban-daban. To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce summal ladina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan kuma tare da haka waɗanda suka kafirce mu Ubangiji tabaraka wa ta'ala, duk da wannan dalili, duk da wannan hujja na cewa Allah shine mahaliccin sammai bakwai da kasai bakwai, duk da cewa Allah tabaraka wa ta'ala shine ya halicci komai, shi ya halicci duhu, shi ya halicci haske, amma tare da haka waɗanda suka kafirce ma Allah tabaraka wa ta'ala sukan daidaita Allah tabaraka wa ta'ala da waninsa a wajen bauta. Da haka wannan kuma abu ne wanda yake ba na daidai ba. Kaga nan ayat ta fara magana tuntuni kan abin da ya shafi kafirai da kuma irin abubuwa wanda suke aikatawa wanda bai dace ba na haɗa bautar Allah tabaraka wa ta'ala da wani. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wani lokaci in sun zo, rabi su bauta ma Allah, rabi kuma sai su ba goma kansu. Kamar yadda Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Daga ciki akwai wanda suke rikan kishiya koma bayan Allah, sai su so su kamar yadda suke son Allah tabaraka wa ta'ala, ai sai su daidaita Allah tabaraka wa ta'ala da wani. Kamar yadda kuma da kansu za su faɗa bayan an jefa su cikin wuta, yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari, za su yi tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Wallahi sun kasance a cikin bata bayyananne saboda sun daidaita bautar Allah tabaraka wa ta'ala da wani. Ina wannan shine ma'anai summa alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Wasu kuma suka ce anan an kawo matsayin bi rabbihim aljar wal majrur, in ya zama to yana da ta'alluki ne da ya'diluna. Amma idan aka ce alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, in ya zamanto bi rabbihim muta'alliqun ne da fi'ilin kafaru, to kina nan sai mu ɗauke shi ko suna bauɗewa daga kan hanya ta gaskiya, saboda shi fi'ilin adila yana zawa adila ya adilu udulan, kaga kamar mala yamilu mailan, karkata ka bauɗe ma abu. Akwai kuma adala ya adilu, an gane ko? Akwai adala ya adilu, adala ya adilu, sai ka ce adilan, an gane ko? Al'adilu kenan ko? Adala ya adilu adilan, to wannan yana nufin adalci kenan, shine daidaita abu. Ai adalci shine wannan ɓangaren da wannan ɓangaren ka daidaita shi zama daidai. To wannan shine sai zama ma'anar daidaita Allah da wani. Akwai kuma adala ya adilu, an gane ko? Adala ya adilu udulan, wanda shi kuma yana nufin karkacewa kenan, kamar sun bar tafarki wanda yake na gaskiya kenan. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce summa alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan sai Allah ta'ala ya ce huwa allazi khalaqakum min tin. Na'am.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa allazi khalaqakum, shi dai Allah wanda bayani ya gabata a kansa, huwa allazi khalaqakum, Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda ya halicce ku min tinin, daga yimbu, daga laka kenan. Anan ana nufin asalin halittar babanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Thumma qada ajala, sannan kuma sai ya zartar da ma'ana ajalin kowa, kowane mutum ga lokacin da aka haife shi kuma ga lokacin da zai mutu, ma'ana ga mutuwa a lokacin da rayuwar ta kare. Wa ajalin musamman inda, sai kuma Allah tabaraka wa ta'ala sai sa wani ajali shi kuma shi ma sananne, amma a wajen Allah tabaraka wa ta'ala ba wanda ya san shi sai Allah. Wanda wannan ana nihin shine ajali wanda yake na tashin alkiyama, ba wanda ya san shi za a yi tashin alkiyama sai Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Wa ajalun musamman inda shine ajali wanda yake na tashin alkiyama. Summa antum tamtarun, sai ga ku kafirai kuna jayayya game da sha'anin tashin alkiyama bayan sanin ku ne cewa Allah tabaraka ta'ala ne ya halicce ku. To shi kuma wanda yake da iko akan halitta babu ba samfari ya gani ba yayi, to kaga kuma sake abun ai shine abun da yake mafi sauƙi a wajensa subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan aya Allah tabaraka ta'ala ce huwa allazi khalaqakum min tinin. Allah tabaraka ta'ala shine wanda ya halicce ku daga laka. Nan annabi Adam shine Adami wanda yake na farko wanda Allah tabaraka ta'ala ya halicce shi. Allah ya halicce shi ne daga ƙasa, kamar yadda kuma Abdullahi ibn Kasir ya kawo cikin tafsirin sa, ya ce kaifiyar yadda Allah tabaraka ta'ala ya hada ƙasar shine kamar yadda ruwayoyi aka rawaito daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da cikin hadisin Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, ya ce yayin da Allah tabaraka ta'ala zai halicci Annabi Adam, inna Allah khalaqa Adama, lalle Allah tabaraka ta'ala ya halicci Annabi Adam qabdatan qabadaha min jami'il ardi, ma'ana kasa ce kowace sai da aka jimko, da wadda take mai tauri, da wadda take mai laushi, da wadda take mai santsi, ma'ana dukkanin nau'in kasa, da ja da baka, an gane ko, da kowane irin nau'i Allah tabaraka ta'ala ya sa aka ɗauko. Wanda kuma Allah tabaraka ta'ala ya tura mala'iku ne kafin a ɗauko, kamar yadda ruwayoyi suka nuna. Mala'iku da Allah tabaraka ta'ala ya tura domin su zo mai da wannan jimka ta kasa domin halitta Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ana zuwa ƙasa sai ta nemi ma'ana izini, cewa ta nemi tsari cewa mala'ikun kada su damƙe ta, ma'ana kada wannan damƙa ita ma kuma ta zama mata wani abu wanda yake na daban. Ƙasa ta nemi tsari cewa sai ta ce a'udhu billahi, ma'ana ta nemi tsari da Allah tabaraka ta'ala kada a ɗauke ta. Wannan nan muhimma babba ta mala'ikan mutuwa, shi da Allah tabaraka ta'ala ya tura shi ya damƙo ƙasar, yana zuwa shi ma sai ta irin yadda ta yi wa sauran mala'iku, sai ya ce to wa ana a'udhu billahi an arji'a wa lam unaffiz amra, ni ma kamar da kika nemi tsari da Allah, ni ma ina mai neman tsari da Allah tabaraka wa ta'ala akan in koma wajen Allah ban zartar da al'amarinsa ba. Ma'ana tunda Allah tabaraka wa ta'ala ne ya umarce ni zan yi haka. Da haka dai aka ɗauko wannan ƙasa aka halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, nau'in ƙasa gaba ɗaya. Da haka su ma 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, fa ja'a banu Adam ala qadri al-ardi, sai su ma 'ya'yan Annabi Adam suka zo gwargwadon yadda wannan nau'in ƙasar yake. Shi yasa sai ya zamanto daga cikin 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam su ma launin su daban-daban ne, kamar da ƙasar akwai ja, an gane ko, akwai fara, akwai baka, akwai kaza. To su ma nau'in su sai zamanto cikin mutane akwai jajaye, akwai farare, akwai bakake, an gane ko. Kaga yanzu misali jajayen mutane kamar mutanen Turkiya, an gane ko, fararen mutane kamar Larabawa, bakakin mutane kamar abin da ya shafi mutanen Ethiopia da irin yankin mu nan mutanen ƙasar Afirka. To da haka sai zamanto kuma cikin wannan ƙasar da aka ɗauko akwai faja'a minhum al-ahmar wal abyad wal aswad wa bayna dhalika wasal wal hazn, ma'ana akwai ja, akwai baki, akwai kuma akwai fari, sannan kuma akwai wanda yake baina baina, an gane ko, wankan tarwada kenan, wasal wal hazn. Akwai kuma mutumin da ke da saukin hali da saukin ɗabi'a, akwai kuma mutumin da ke da kaushin hali, sannan wal khabis wat tayyib, akwai kuma mutumin kirki, akwai kuma akasin haka. Kenan kaga yadda ƙasar take nau'i daban-daban, sai zaman to daga cikin mutanen su ma nau'in su sai zaman to ne nau'i ne wanda yake daban-daban. Daga cikin mutanen akwai wanda yake mai taushi, mai saukin ɗabi'a, akwai kuma wanda yake mai kaushin ɗabi'a, akwai kuma wanda yake khabis, shine wanda yake da ɗabi'u marasa kyau, akwai kuma wanda yake tayyib, wanda shi kuma ɗabi'unsa suke kyawawa. Da haka kuma ƙasan ma kamar yadda ke da akwai mai tauri, kuma akwai mai laushi, akwai wanda zaka samu yana da ƙarfi, kila sinadarin dutse ya yi tasiri a kan shi, akwai wanda zaka same shi rago kuma kamar wanda kila daga yashi ne, irin rairayi ko abin da ya kama da haka. Ma'ana su ma in adam kin sai suka zo akan sifa daban-daban. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce summa qada ajala, sannan sai Allah tabaraka wa ta'ala kuma sai ya zartar da ajali wanda yake na kowa, wanda wannan ajalin kuma idan ya zo babu wanda zai ƙetare ajalinsa. Don haka duk wanda ya zo duniya Allah ya halicce shi ne don ya mutu, kuma yana zuwa duniyar dama kafin ma ya zo an sa lokacin mutuwarsa. Idan kuma lokaci ya kuma babu makawa, zai koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kenan kowane mutum ɗaya da ajalinsa, da ajalin yayi kuma ya cika ya ƙare, shikenan sai kuma zuwa ga Allah. Da haka abin mamaki shine wanda bai mutu ba, amma in ya mutu dama mutum dan mutuwa ne, an yi shi ne kuma da ajalinsa yayi dole ya tafi. To da haka anan sai Allah ya ce wa ajalun musamman inda, akwai kuma wani ajali wanda yake sananne amma a wajen Allah. Wannan indiyar da aka kawo don ta nuna mana cewa Akwai wani ajali da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa na daban, wanda shi kuma babu wanda ya san shi sai Allah tabaraka wa ta'ala. An gane ko? Ba wanda ya san shi sai Allah tabaraka wa ta'ala, shine ajali wanda yake na tashin alkiyama. Kenan kaga anan yanzu misali ajali wanda yake na mutuwata da na mutuwarka da na mutuwarsa da na mutuwar kike, duk gaba ɗaya ajalinmu ai koma bayan Allah tabaraka wa ta'ala a cikin halittun Allah ba za a ce babu wanda ya sani. An gane ko? Saboda kamar hadisin da muke karantawa, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hadisin da yake magana akan halittar dan adam, yayi magana cewa inna ahadakum yujma'u khalqu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ar-ruha. An gane ko? Fayanfukhu fihi ar-ruha wa yu'maru kuma bi arba'i kalimatin, bi katbi rizqihi, an gane ko, wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id. To kaga wannan hadisin idan ka kalla, in ana magana akan cewa mala'ika za a umarce shi da rubuta arzikinka da rubuta ajalinka da cewa wani dan wuta ne ko dan aljanna ne, wane ne ya umarce shi da ya rubuta? Shine Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma yanzu shi lokacin da ya rubuta ya sani ko bai sani ba? Kaga ya sani. Kenan da haka ajalinmu mala'iku sun sani, wane a yanka mashi shekara 100, wane a yanka mashi shekara kila 80, wani 60, wani 50, wani wata 9, wani wata 1, wani kwana 1, wani ma sakan 1, yana zuwa da ya kuma sai a duba ya zama to babu shi. To da haka ne kowanne da ajalinsa. Wannan yana tuna mana sha'anin alkiyama, kuma mu sani cewa gaba ɗayan mu za mu koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala ko mun so. Yana da haka amma ajalin tashin alkiyama shine ajalin da ba wanda ya san shi sai Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa hu saqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul inna ma ilmuha inda Allah walakin aktsara an-nasi la ya'lamun. Ma'ana sha'anin tashin alkiyama ba wanda ya san shi sai Allah tabaraka wa ta'ala. Ilimin in sun tambaye ka sai musu sanin hakan yana wajen Allah tabaraka wa ta'ala, ba wanda ya san yau za a yi tashin alkiyama sai shi Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda kuma ya zo a cikin wata ayar daban, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yasalunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta munziru man yakhshaha. Ma'ana dai in sun tambaye ka, ka ce ba wanda ya san hakan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kaga da haka indiyar da aka kawo da ya ce wa ajalun musamman inda, ma'ana wani ajali kuma sananne wanda yake a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, wanda shine ajalin tashin alkiyama, to shi ba wanda ya san shi sai Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa duk a halittar Allah wanda yafi kowa sanin Allah, wanda yafi kowa ilimi, yafi kowa sanin komai shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, wanda ba ya irin shi ba kuma ba za a sake maimaitawa ba, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka a cikin hadisi wanda yake a cikin hadisi na biyu a cikin al-arba'in an-nawawiyya, hadisin Jibril, kaga da ana tambaya aka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya akan cewa akhbirni anil islam, yace al-islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamas sala wa ita'az zaka wa sawmi ramadan wa hajjil bait. An gane ko? Kaga duk gaba ɗaya ya zana wa'annan abubuwan gaba ɗaya. Al-islam shine an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sannan kuma wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawmi ramadana wa hajjil bait. To sai aka tambaye shi kuma game da imani. Al-iman, akhbirni an al-iman, yace an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. To amma sai aka tambaye shi kuma akhbirni an as-sa'a, me yace? Yace mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Yace da ni da kai duk ba mu sani ba. An gane ko? Ma'ana wanda aka yi wa tambayar bai fi wanda ya tambayar sani ba. Ma'ana yadda baka sani ba ni ba ban sani ba. Shine mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Da haka amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari za a yi tashin alkiyama a ranar Juma'a. Wata Juma'a ba wanda ya santa sai Allah tabaraka wa ta'ala. An gane ko? Shi yasa ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkanin daren Juma'a da ranar Juma'a duk wata halitta ta Allah tabaraka wa ta'ala za ta kasance a cikin firgici, a cikin razani, a cikin tsoro, illa sakalai ne sai dai dan adam da aljan. An gane ko? Shi ba mamaki ma a daren Juma'a zai shirya wata banna babba. An gane ko? Ba mamaki ma sai a ranar Juma'a zai shirya wata banna wadda take babba. Wannan dan adam kenan. An gane ko? Kenan da haka amma ko da kana kiwo ka lura da tumakin gidanka a daren Juma'a da ranar Juma'a, za ka suna da bambanci da sauran ranakun da ba su ba. Duka dai wannan gaba ɗaya abin da yake tabbatar mana kullum unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba mahmulu. Duk ɗan da mace ta haifa ko yaushe ya kai, A rayuwa ko ya shekara 1000, walau isha alfan summa alfaini ba da wala budda min yawmin tasiru al-qabri, ba dai makawa dai daga ƙarshe za a koma ne zuwa ga kabari. Ma'ana dan adam zai koma zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. To dan adam idan ya san haka, bai kamata ba ya zamanto kuma yana aikata sabon da wani. Shi yasa a irin wayannan lokuta wanda suke masu falala, kamar wata wanda yake na Ramadan da ya zamanto ya kama, kuma ba mamaki zama shine Ramadanan ka na ƙarshe, to babban abin da ya kamata sai dan adam ya tukufa ya dage. Yanzu jiya mun yi azumi mun kai shi lafiya, to sai ka tsaya ka auna ka gani, ma'ana azumin da ka yi na jiya, yau idan ka sake yin azumi, Allah ya sa kuma aka sha ruwa lafiya, sai ka auna tsakanin azumin ka na yau da na jiya, ma'ana yaya, a wata rana ce ka fi ƙoƙari, aikin da kai na jiya shi ya fi yawa ko kuma aikin da kai na yau shi ya fi yawa? A cikin tsarin da kai kafin watan Ramadana ya kama, ma'ana tsarin yana tafiya daidai ko kuma baya tafiya daidai? Me kai, ina ke da kwai ragi, ina ke da kwai kari, ina aka bar farilla, domin ya zama to in farilla ce kenan sai a yi ƙoƙari a yi nafilfili masu yawa, ma'ana dan a cike wannan gibin. Ina aka bar wata nafila wanda aka tsara za a yi, ita kuma sai a cike gibinta da wata nafila wadda take ta daban. Ma'ana dai haka ka yi ta binciken kanka da kanka dan Ramadanan naka ya zamanto ya bambanta da dukkanin Ramadana cikin da kai a baya wanda suka wuce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi khalaqakum min tin. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shine halicce ku, asali halittar babanku Annabi Adam alaihi salatu wassalamu daga yumbu, ko kuma ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa daga menene Allah Tabaraka wa ta'ala ya aka halicci mutane. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-basi fa inna khalaqnakum min turabin. Kenan asalin halittar babanmu Annabi Adam, summa min nutfatin, summa min alaqatin, an gane ko, summa min alaqatin, sannan summa min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqiru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma summa nukhrijukum tiflan summa litablughu ashuddakum wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Kenan asalin halittar babanmu Annabi Adam shine daga ƙasa, mu kuma Allah Tabaraka ta'ala ya halicce mu ne daga abin da aka ambata mana, min ayyi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara thumma amatahu fa akbara thumma idza sha'a anshara. An gane ko? Kallalan ma yakadi ma amata. Din da ake magana dan adam, sai Allah ya ce an halice ka, an yi ka da babu kai, aka samar da kai, kuma ƙarshe kuma zaka mutu. Yana da haka babban abin da ya kamata dan adam sai ya tanadi saboda abin da zai zo na rayuwar da za a yi ta ta bayan mutuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi khalaqakum min tin. Allah shine ya halicce ku daga laka, summa qada ajala, sannan ya zartar da ajali wanda yake na mutuwar kowa, ma'ana da ya cika, idza jaa ajalu fa idza jaa ajalum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. In wannan ajalin ya zo, ma'ana sakan ɗaya a ƙara ba za a ƙara ba, kamar yadda kuma in bai cika ba kuma ba za a rage ba. Kuma duk muhimmancin magana, duk muhimmancin aiki, in baka yi ba kuma ba za a baka dama ba. Allah ya ce da mala'iku sun zo, fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'una. Ba za su barka kai wasiya ba, ba za su barka ka shiga gida ba, ba za su barka ka koma daki ba, ba za su da zarar lokacin ya cika kawai za su yi aikin su ne, su ma sai su gabatar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce su da shi. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce summa antum tamtarun. Sannan kuma kafirai tare da haka suke shakku game da tashin alkiyama, wanda dalilai daban-daban Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya samar da mu daga babu, da babu mu Allah ya yi mu, to kuma sake mu ai ba zai gagari Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Shine abu ko kai a matsayinka na dan adam idan kai kera abu ya zamanto gashi kayi shi, sai ka ce ka sake irin shi, shine mafi sauƙi yayi, an gane ko? To balantana Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda da farawar da sakewar dukkan shi zai kasance ne da kun fa yakunu. Inna ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun, fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'un. Yana da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce summa antum tamtaruna, sannan kuma ku kuke jayayya. A nan jayayya kamar da muka sani kala biyu ce. Akwai jayayya wanda za a bar a yi jayayya da kai ba don komai ba saboda a jarraba ka, ka faɗa abu a sake dai neman ka maimaita ba don kuma dan a tabbatar wai abin da kake faɗa haka ne ko baka da shakka da kokonto a kan shi, ma'ana dan a ƙara tabbatarwa. Akwai kuma jayayya ta shakku wanda baka yarda ma abin da mutum ya faɗa gaskiya ne. To shine irin abin da kafirai suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya faɗa musu abin, amma su sai su nuna ba su yadda ba. Shine Allah ya ce summa antum tamtaruna, sannan ku kuke shakku da kokonto, ma'ana akan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya baku labari na sha'anin labarin da Allah tabaraka ta'ala ya ce annabi ya ba da labari na harkar mutuwa, ya ba da labari na harkar rayuwar da za a yi ta cikin kabari, ya ba da labari na tashin alkiyama da za a yi, ya ba da labari na wuta, ya ba da labari na aljanna, amma kuma ga suna shakka da kokonto. Shi yasa ma Allah Tabaraka ta'ala yake cewa a cikin suratul Najm, ya ce afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha inda jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zaqa al-basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra.
Yana da haka Allah tabaraka ta'ala sai ce yanzu za ku yi ka jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da yake gani, ba wai mai gani ba. Allah tabaraka ta'ala ya nuna masa a lokacin da aka yi mi'raji, Isra'i da mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wajen mi'rajin ba abin da ba a nuna masa ba. An buɗe aljanna, an nuna ma annabi, an nuna wuta, an nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba abin da Allah tabaraka ta'ala bai sa aka nuna masa ba. Da haka ya ce wal qad ra'ahu nazlatan ukhra. Kenan da haka dai a nan me yasa kuke jayayya akan labarin mutuwa da hisabi da alkiyama da sauran mawaqif wanda suke na tashi alkiyama da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa? Sannan sai Allah ta'ala ya ce huwa Allahu fis samawati. Na'am.
وهو الله في السماوات وفي الأرض.
Na'am.
يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa Allah, shine dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ya cancanci ku bauta masa. Wa huwa Allahu fis samawat, shine abin bauta fis samawati, a cikin sammai bakwai, wa fil ardi, sannan haka shine abin bauta a cikin kasai guda bakwai. Ya'lamu sirrakum, Allah ya san duk abin da kuka ɓoye, wa jaharakum, kuma ya san duk abin da kuka bayyana. Ma'ana duk abin da kuka ɓoye da abin da kuka bayyana tsakankaninku, to duk gaba ɗayan shi sananne ne a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa ya'lamu ma taksibun, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da kuke aikatawa na alkhairi da kuma sharri baki ɗaya. Kaga wannan aya akwai razanarwa a cikin ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwa Allahu fis samawati. Tafsirin farko kamar da muka ambata, da dama daga cikin malamai suka ce ai abin da ake ni da huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, Allah shine al-ma'budu bi haqqin, shine abin bauta na gaskiya a sammai guda bakwai. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda dukkanin halittun da suke sammai bakwai gaba ɗayansu suna bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Sannan kamar yadda kuma shine abin bauta a ƙasa, an gane ko, a ƙasai guda bakwai, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya ce wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakimul alim. Ma'ana shine ɗaya ne ke da wannan aya. Ma'ana Allah shine abin bauta a sama ko shine abin bauta a ƙasa. To kuma gaba ɗayan halittu gaba ɗayansu suna yin tasbihi, suna bauta ma Allah, suna godiya da yaban Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ce tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin. Sammai bakwai da ƙasai bakwai duk gaba ɗaya suna tasbihi da yaban Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, babu wani abu face yana gode ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yana tasbihi da yaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ce walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ne yanzu misali bishiyar gidanka tana tasbihi baka iya ganewa, an gane ko? Akuyar gidanka tana tasbihi baka iya ganewa, an gane ko? Katanga tana tasbihi baka iya ganewa. Duk abin da ka sani, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Ma'ana hatta da wannan mimbarin da ke gaban mu da muke karatu a saman sa, shi ma yana tasbihi da gode ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahu, sai dai ku ne ba kwa fahimtar tasbihin su. Amma tare da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya san komai, innahu kana haliman ghafura, to Allah ya kasance mai juriya ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance mai gafara ne. To a nan wannan ayo huwa Allahu fis samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma taksibun. Wasu daga cikin malaman tafsiri sai suka ce wa huwa Allahu fis samawati, Allah Tabaraka wa ta'ala shine fis samawati wa fil ardi. Ai a nan abin da ake nufi Allah Tabaraka wa ta'ala wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda yake masanin komai a sama kuma masanin komai a ƙasa, an gane ko? Kamar da wasu suka fassara da abin bauta a sama, abin bauta a ƙasa, nan zai suka ce ai shine masanin komi a sama, masanin komi a ƙasa, subhanahu wa ta'ala. To duk da gaban ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya alamu sirrakum, Allah ya san abin da kuka ɓoye. Kaga duk abin da ka ɓoye, idan kana bayyana wa mutane kai mutumin kirki ne, sai ka labe kuma ka je ka yi abin da bai dace ba. Allah ya ce shine ya san abin da aka ɓoye da abin da kuma aka bayyana. Sannan kuma shi da abin da aka ɓoye da abin da aka bayyana a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala da ɗaya ne. Da haka lokacin da bawa ya kaɗaita, kada ya taɓa ɗauka cewa ya kaɗaita, kamar da wani malami yake cewa idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan wala anna ma yakhfa alayhi yaghibu. Ma'ana duk lokacin da ka kaɗaita babu kowa sai sarki Allah Tabaraka wa ta'ala, to kada ka taba cewa ka kaɗaita, bare dai ka ce akwai mai kiyo na, akwai mai sa ido a kaina, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gani na, ni in bana ganin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gani na. Da haka yadda nake kiyayewa idan ina cikin mutane, to ya kamata yanzu kuma bai kamata ba in mai da Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mafi kaskantuwar masu kallo na.
Ya zama to kaji kumya ta, kaji kumyar wane, kaji kumyar wane, ko lokacin da ka kaɗai ta daga kai sai mahalicin ka, kuma ka saba ma Allah. Sannan wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan, ma'ana kada ka taba ɗauka daidai da sakan ɗaya Allah tabaraka ta'ala yana rabkana, wala anna ma yakhfa alaihi yagibu, ko kuma akwai wani abin da yake boyuwa zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, kamar da Allah ya ce inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ma'ana Allah tabaraka ta'ala babu abin da yake boyuwa a tattare da shi ko a sama ko a ƙasa, subhanahu wa ta'ala. Dan da haka a nan wannan aya tana nuna ma kowane musulmi duk inda wani ɗan adam yake shiga taitayinsa, Allah tabaraka ta'ala yana ganin ka, ya san abin da kake yi. Wannan kuma ya shafe ka a matsayinka na kai kadai, ya alamu sirrakum wa jaharakum, kuma ya shafe ka a matsayinka na shugaba. Duk irin inda kake shugabanci, shugabanci ƙarami ko babba, tun daga farawa da shugabancin kanka, to kai ƙoƙari ka bi Allah tabaraka ta'ala, kar ka saba ma Allah. Da kuma zuwa ga shugabancin gida, gidanka da iyalinka, ka sani Allah tabaraka ta'ala yana ganin ka. Kada ka zalunci matarka, amana ce. Kada ka zalunci 'ya'yanka, amana ne da Allah tabaraka ta'ala ya baka. Kuma Allah ya alamu sirrakum wa jaharakum, ya san abin da kuka ɓoye, ya san abin da kuka bayyana, subhanahu wa ta'ala. Sannan a nan yana zuwa ga kuma zuwa ga shugabanci da za a damka maka, in ma jagoranci ne, limami ne kai mai ba da sallah, in ma jagoranci ne kai a wata ma'aikata da kake zama shugaba, to duk abin da za ka yi ka tsaya ka kamanta adalci. Ka sani cewa wannan jagorancin da Allah tabaraka ta'ala ya baka, gobe Allah tabaraka ta'ala zai tambaye ka. Har ya zuwa cikewa zuwa ga shugabanci babba kamar shugabancin ƙasa, an gane ko? A matsayinka na shugaba ka sani cewa wannan kujera da ka hau zuwa adadin lokacin da za ka yi, to ka tabbatar da adalci, Allah tabaraka ta'ala zai tambaye ka. Da haka kada ka yadda ka bi son zuciyarka, kada ka yadda ka bi son zuciyar wasu. Abin da ya kamata ka yi ka kallo shine lahirarka da gobanka, cewa Allah tabaraka ta'ala zai tambaye ka. Yana wannan aya tana ƙara nuna mana kowa ya shiga taitayinsa, ya alamu sirrakum wa jaharakum, Allah ya san abin da kuka ɓoye kuma ya san abin da kuka bayyana. Kaga sai aka fara kuma gabatar ya alamu sirrakum wa jaharakum, sai aka gabatar da abin da yake sirri, ba shi wani abin da kowa bai sani ba, to Allah ya san abin da aka ɓoye, an gane ko? Sannan da haka Allah ya tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Ra'd, ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta sara, an gane ko? Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ma'ana idan har ka bayyana magana ko ka ɓoye, to Allah tabaraka ta'ala shi ya san abin da aka ɓoye, kuma ya san abin da aka ɓoye, ya san abin da aka bayyana. Ma'ana Allah tabaraka ta'ala ya san komai, duk abin da muke ɓoye da abubuwan da muke bayyana. To sannan a nan sai wasu malamai suka ce wa huwa Allahu fis samawat, an gane ko? Magana wa huwa Allahu fis samawat, suka ce nan waqfun tam, an gane ko? Magana ta cika. Allah shine abin bauta a sama, an gane ko? Nan magana ta kare. Sai aka ce wa fil ardi, an gane ko? Wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jaharakum. Kenan kamar misali tun daga farkon ayat da Allah tabaraka ta'ala ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard, da Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah wannan wanda ya halicci sammai bakwai, wal arda ya halicci kasai bakwai, wa ja'ala zulumati ya halicci nau'i na duhu, wan nur ya halicci nau'i na haske. Tare da haka kuma su mallazi da kabaru bi rabbihim ya'dilun, wanda suke kafirce wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suke daidaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suke sanya masa kishiya, su kuma daidaita shi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko kuma suke bauɗiya daga hanyar da take ta gaskiya. To huwa allazi khalaqakum, wannan Allah tabaraka wa ta'ala da aka gaya muku, wanda shine a ya halicci komai, to kuma shine ya halicce ku min tinin, asalin halittar ku daga laka, sannan ku kuma 'ya'yan annabi Adam asalin halittar ku daga ɗigon maniyi ne, wannan ya taba jikinka sai ka wanke. Sun maka za ajala, sannan sai Allah ya sa ma kowa ajali. Kaga kamar an gaya mana gaba ɗaya an halicce mu ne, an kawo mu duniya saboda manufa, manufar kuma ita ce don mu bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga da Allah tabaraka ta'ala ce sun maka za ajala, sai Allah ya sa ma kowa ajalin da zai mutu, wa ajalin musamman indahu, sai Allah kuma ya sanya wani ajali na daban sananne a wajen Allah, ba wanda ya san shi, shine ajalin tashin alkiyama. Sun ma antum tamtaruna, kuma tare da haka ku kafirai kuke jayayya. Dan me za ku yi jayayya? Kar ku manta fa wa huwa Allahu fis samawati, ma'ana Allah shine abin bauta a sama bakwai, wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum. To kuma a nan ƙasa bakwai ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ya san sirrin ku, ma'ana ya'lamu sirrakum wa jahrakum, ya san abin da kuke boya, ya san abin da kuke bayyanawa. Kenan idan har misali mutum ya yi aiki dan Allah, to Allah tabaraka ta'ala ya sani. Idan mutum ya yi aiki ba dan Allah ba, Allah tabaraka ta'ala ya sani. Allah ya san abin da aka ɓoye, ya san abin da aka bayyana. To sai suka ce wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma taksibun. Sannan kuma a nan sai Allah tabaraka ta'ala ya cike ayat da cewa Allah ya san abin da ku kuke aikatawa. Duk abin da ka aikata, in alkhairi ka aikata, to Allah tabaraka ta'ala ya sani. Shi kuma alkhairi ka aikata, Ai duk Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wa astaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Kenan da haka in alkhairi ka aikata, to zaka samu sakamakon alkhairin a wajen Allah tabaraka ta'ala, kamar yadda ya ce tunda za a zo yinin tashin alkiyama, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad. Kenan Allah tabaraka ta'ala ce za a zo wata rana wanda kowace rai kuma tunda abin da ku aikata na alkhairi na shari da shi za muku sakayya, to kowace rai za ta tarda abin da ta aikata na alkhairi. Da ana ga alkhairin nan za ta tarda shi gobe ranar tashin alkiyama. Sannan abin da yake kuma mummuna, Allah tabaraka wa ta'ala ce tajiduhu inda Allah, duk abin da ya zamanto wa ma amilat min su'in, abin da ta aikata mummuna, in ta gan shi tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ma'ana in mutum ya ga mugun aikin shi zai so ina ma a ce an sa tsakanin shi da wannan mugun aikin kamar tsakanin sama da ƙasa, kamar tsakanin gabas da yamma. Allah tabaraka ta'ala ya ce to wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kansa. Da Allah tabaraka ta'ala ke gaya muku haka duka dan a faɗakar da ku ne ku faɗaka, dan a tunatar da ku ku tunatu, ku sani cewa Allah ya yi ku ne dan ku yi bauta, Allah ya yi ku ne dan ku bauta masa. Duk abin da za ku yi a duniya dan ya kama muku ne domin ku gabatar da abin da Allah tabaraka ta'ala ya halicce ku saboda shi. To bai kamata ba kuma a same ku da yin abubuwa wanda suke daban-daban na laifi. Idan kuma har kun yi laifin, dan adam tunda ba masumi ba ne ba, to abin da ya kamata sai ku tuba tsakaninku da Allah, musamman ga lokaci na fadala, ga watan Ramadan, ku tuba tsakaninku da Allah, tsakaninku da bayin Allah. Abin da ku aikata ba na daidai ba kuma sai ku nemi yafiya, ku roke su gafara, ku roke su yafe muku. Abin da ake buƙata ku dawo bisa kan tabarki wanda yake madaidaici. Abin da ya wuce, Allah tabaraka ta'ala ce kuma idan kun tuba kuka aikata ayyuka kyawawa, to wannan ayyukan kyawawa su kuma sai su shafe wayannan miyagun ayyukan da kuka yi. Allah tabaraka ta'ala sai kankare muku zunubanku. Allah shine masani game da abin da kuke aikata. Shine sai Allah tabaraka ta'ala ce wa huwa Allahu fis samawat, Allah shine ya cancanci a bauta masa a sammai bakwai, wa fil ardi, shine kuma ya cancanci a bauta masa a kasai bakwai. Da haka duk wanda za a bauta ma koma bayan Allah to bai cancanci bautan ba. Da haka dan me za ku bauta ma Annabi Isa ku daidaita shi da Allah? Dan me za ku bauta ma Uzairu? Dan me za ku bauta ma Marake? Dan me za ku bauta ma Saniya? Dan me za ku bauta ma ma'ana wasu abubuwa daban-daban, har ma akwai masu bautar bera? Dan me za ku bauta ma irin wayannan abubuwa wanda alhali Allah tabaraka ta'ala shine ya halicce ku, shine ya yi ku, kuma shine yake muku komai da komai? Da haka Allah tabaraka ta'ala ya ce wa ya'lamu ma taksibun, Allah ya san abin da kuke aikatawa na alkhairi ko na sharri. Insha Allah tabaraka ta'ala kenan a nan za mu dakata. Abin da muka faɗa na daidai da ce daga Allah tabaraka ta'ala, sai Allah ya tara mu a cikin ladan mu da ku baki ɗaya. Wanda yake na kuskure daga gare mu ne daga shaitan, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadar da muke aikatawa ta azumin Ramadan. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu cikin bayi da za a yi wa rahama da gafara. Allah ya sanya mu cikin bayi wanda za a yanta daga barin shiga wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala sai gobe kuma sai mu dora daga inda muka tsaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoranci. Kamar yadda muka ambata, asusun marayu yana buɗe, kuma gashi nan bayan Allah suna kewayawa. Kenan abin nan da aka saba na taimaka ma marayu da taimaka ma 'yan gidan kaso da sauran bayan Allah da kuma abin da ya shafi ɗaukar nauyin karatu, kenan insha Allah tabaraka wa ta'ala kowa tana buɗe. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ba mu ikon aikin Allah, ya ba mu ikon aiki wanda yake na alkhairi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala wannan Qur'ani da muke karantawa muke tafsiri, Allah ya sa alqur'ani ya cece mu duniya da alkiyama. Allah tabaraka wa ta'ala gaba ɗayan mu ya sanya mu cikin ceto na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka ta'ala muke roƙo ya azurta mu da riko da alqur'ani, ya azurta mu da riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah muke roƙo ya shirya mu, ya shirya bayan mu, ya tabbatar da mu da su akan shirya. Allah ya shirya shugabannin mu da masu ba su shawara, ya kimsa mana san adalci mu da su a cikin zukatan mu. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya, ya yassare musu abin sayan magani. Mu da muke da lafiya, Allah ya kara mana lafiya. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu iko mu yi amfani da lafiyar da ya ba mu, musamman a cikin wannan lokuta wanda suke masu albarka. Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu akan azumtar Ramadan, akan tsaye da raransa. Wanda suka rage mu gidan gaskiya, dukkan musulmi tun daga Annabi Adamu zuwa yau, Allah ya gafarta musu. Mu kuma da muka yi saura, Allah tabaraka ta'ala ya ba mu cikin da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya samu gaba da duniya lafiya, Allah ya ƙara kare mu daga kowace irin talallabiyar rayuwa, ya dan wanda sura duniya da alkiyama. Yan uwa musulmi da suke zuwa sauraron karatu, kowa akan bukatocin shi mabambanta, ya Allah bayan ka ne, kowa na da buƙata, Allah ka biya ma kowa bukatarsa. Allah ya biya mana dukkan bukatocin mu baki ɗaya. Abinda kowa yake jin tsoro na shari'a, Allah ya masa maganin sa. Shugabannin mu, Allah subhanahu wataala ya taimake su.
Mai girma shugaban jami'a yau ma ya kawo mana ziyara. Muna fatan Allah ya ƙara alsa albarka cikin jagoranci. Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya ba da ikon tabbatar da adalci a cikin wannan jagoranci. Allah tabaraka wa ta'ala ya kare su, ya kare mu baki ɗaya daga dukkanin kowace irin talallabiyar rayuwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo mana da suna duniya da alkiyama. Dukkanin abin da mu roƙa mana alkhairi, Allah ya bi mu sani, Allah ya ba mu na shari, Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Kamar yadda muka ambata, karatu dukkanin ana sanya su a gurare daban-daban kenan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Gidan radiyo Nagarta daga ƙarfe 6 suke sawa zuwa ƙarfe 7 a nan cikin gida. Sannan kuma abin da ya shahi akwai tele ta ƙasa, Canal 3, suna sa shi daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 10, daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 10. Sannan kuma Hausa Bakwai kuna sa ƙarfe nawa? 6 ne zuwa 7 na safe ko? Daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 7. Ba mu ida riƙe sauran lokuta ba kenan insha Allah. Na abin da ya shahi Sunna TV EKS sun dan samu matsala, za su dawo. Sai kuma Sunna TV ta Kano kenan su ma suna sakawa kenan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Dai lokutan mulke su gaba ɗaya za mu karanta wa yan uwa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka. Allah muke roƙo da sunan sa kyawawa da sabobin sa madaukaka. Bayan Allah musulmi da ba su da aure, Allah ya musu zabi wanda yake nagari. Allah ya sare musu abin yin aure. Allah tabaraka wa ta'ala, wanda suke da iyalan, Allah ya ba su abin riƙe iyalansu. Wanda dukkanin suke kai azumi suna kakanika yin abin shan ruwa ko kuma kakanika yi na abin da ya shahi sahur, Allah tabaraka wa ta'ala ya sare ma kowa. Allah muke roƙo ya ba mu ikon taimakawa musulmi da musulunci. Allah ya ƙara tabbatar da gargamu akan addini. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara kare mu daga dukkanin kowace irin talallabiyar rayuwa, ya dawo mana sura duniya da alƙiyama. A ƙarshe mu da ku gaba ɗaya muna fata Allah ya ƙara tausaya mana, ya dawo mana da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar mai albarka da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kare mu daga kowace irin hare-hare. Bayan Allah da suka gamu da jarrabawa ta gobara, Allah ya da musu da alkhairi. Allah, kamar da muke haɗuwa a masallacin nan muna karatu, Allah ka sa a cikin mu babu dan wuta. Allah ka sa wuta ba ta da rabuwa ta tare da mu. Allah ka sa dukkan mu yan aljanna ne. Yadda muke zuwa karatun nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah tabaraka ta'ala ya mana muwafaka. Allah ya ƙara ba mu sabati. Allah ya ƙara ba mu sabati. Allah, dukkanin alkhairin da ka tana da a Ramadan, Allah ka ba mu. Allah, dukkanin abin da yake na sharri, Allah ka kare mu. Allah tabaraka wa ta'ala ka karɓi azumin mu da qiyamul lailin mu da sauran ibadodin mu baki ɗaya. Yadda muke haɗuwa muna karatun nan, Allah ka sa aljannatul firdaus al'ala ta zama ita ce makomar mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا جميعا لما تحب وترضى، انك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وسائر عباداتنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم وفقنا جميعا لما تحب وترضى، انك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم كما تجمعنا في هذا المسجد المبارك وفي هذه المناسبة المباركة، اجمعنا في الفردوس الأعلى من الجنة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة يا عزيز يا غفور يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث. أصلحنا وأصلح نياتنا وذرياتنا وأصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.